أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ‘Yan uwa musulmi, a duk inda wannan bidiyo nawa yake isa ya same ku, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Farko dai ina jajanta mana bisa halin da muka samu kanmu, wannan ba kaɗai a yankin wajejen da muke raye ba, wannan kusan a dukkan faɗin duniya ne. Wannan babban matsala ko babban annoba da ta sauka cikin al'umma mai suna COVID-19, wato virus na corona, wanda wani al'amari ne wanda yake ya iso zuwa ga inda muke. Kuma a haƙiƙa musulunci addini ne wanda baya inkarin haƙiƙa, ma'ana abin da ya riga ya afku ya tabbata ya shigo ƙasar nan tamu tun cikin watan Fabrairu, kuma a zuwa yanzu ya ɗauki rayuka a cikin wannan ƙasa tamu wanda wasu hamma mun san su. Muna fata Allah ya gafarta ma musulmi daga cikinsu, ya haɗa mu a cikin gidan rahama, ya karɓe su a matsayin shahidai. A matsalar coronavirus matsala ce wacce take la shakka maluma a cikin ƙasar nan tamu mai albarka sun yi bayanai mabambanta juna kala daban-daban. Wasu suna ƙara tabbatar da abin da hukumar lafiya ta fidda na haɗarin wannan cuta, wadda zuwa yanzu su kansu ba su san kanta ba, kuma ba su iya bayyana magani ko kuma rigakafi nata ba, illa iyaka shawarwari da suka ba da na a nisanci cuɗanya, a kasance a cikin gidaddaji, a kula da wankin hannu, a kula da abin da ya shafi tsafta na muhalli da dukkan abin da zai ƙara ba da kariya. So wannan matsala haƙiƙa ce, bai kamata a samu zantuka waɗanda suke inkarin cewa wai kwata-kwata ma babu ita ba. Alhali ya zuwa lokacin da nake wannan magana jiya, ya tabbata cewa a cikin Najeriya an samu, daga farkon faruwar abun zuwa jiya, an samu cases wanda sun kai guda 343, wanda daga cikinsu an ce 91 sun samu waraka, amma 10 sun riga mu gidan gaskiya. To abu makamancin wannan wanda ya riga ya afku kuma yana kan afkuwa, bai kamata al'umma su yi sakaci da shi ba, a yi wasa da rayuwa har ya kasance wani yana ɗaukar abun a matsayin wani farfaganda ne, ko hukuma ke wasa da addinan al'umma da sauran makamantan kalamai da can da can ake ji. La shakka al'amarin coronavirus haƙiƙa ne, ba tatsuniya ba, ba jita-jita ba, kuma matsala ce mai matuƙar haɗari. Addinin musulunci yana cewa fas'alu ahlal zikiri, kamar yadda ya tabbata a Alƙur'ani, fas'alu ahlal zikiri in kuntum la ta'lamun. Ma'ana in ku ba ku sani ba, to ku tambayi masana. Kuma masana a wannan fanni su ne jami'an kiwon lafiya wanda sun tabbatar da wannan al'amari. Kamata ya yi dukkan wanda ba wannan fanni yake ba ya yadda da bayanansu. Ni a saurare na ban ji wani musulmi daga cikin jami'an kiwon lafiya likitoci ba wanda ya ɗauki wannan matsala da wasa, illa iyaka ya ƙarfafa ma musulmi su nisanci dukkan wurin da wani tarurruka za su iya zamantowa sun ɗauki wani salo wanda za a samu cuɗanyuwa. Akan haka ni ma ina raɓa sauti na zuwa ga sautin 'yan uwa malamai da suka ƙarfafa gwiwar mu karɓi tsare-tsare na gwamnati da kuma abin da ya shafi shawarwari na malaman jami'an kiwon lafiya domin zama Gida da kuma ƙoƙarin samun kariya. Mu ƙarfafa tawakkalinmu, mu sani cewa ba abin da zai faru da ɗan adam har sai wanda Allah ya rubuta masa. Mu yawaita tuba zuwa ga Allah, domin maganar Sayyidina Fadl da ke cewa ma nazala bala'un illa bil ma'asiya wa ma rufi'a illa bit tauba. Ma'ana, ba wani bala'i da ke sauka ga al'umma face sai da saba ma Allah, kuma ba za a ɗauke masu wannan bala'i ba sai da tuba. Muna fata za mu yawaita tuba zuwa ga Allah. Allah, mun tuba, ka gafarta mana. Allah, ka yafe mana. Wannan lokaci ne na yawaita addu'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa maku. Don haka dama ce ta mu roƙe sa Allah ya yi mana wannan yanayi da muke ciki. Mu yawaita addu'ar Allahumma inni a'udhu bika ko inna na'udhu bika min al-barasi wal judhami wal jununi wa sayyi al-asqam. Allahumma inna na'udhu bika min zawali ni'matik wa fuja'ati niqmatik wa tahawuli afiyatik wa jami'a sakhatik. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Allah, ka yaye mana wannan damuwa, ka nuna mana ƙarshen wannan annoba, ka sanya mu zamanto cikin kubutattu, ka bai wa marasa lafiyan mu lafiya, waɗanda kuma ba su kamu ba Allah ka ba mu kariya gaba ɗaya. ‘Yan uwa, ina sake jaddadawa mu amshi dukkan karantarwa da al'umma suke bamu na ɓangaren kiwon lafiya, mu anshi shawarwarin jami'an kiwon lafiya, sannan kuma mu bi tsare-tsare na hukuma, kada a same mu a cikin masu sabawa. Wannan shine tsari na musulunci. Allah ya taimake mu. Musulunci bai san tawaye ba ko fito na fito. Allah ya sanya rayuwarmu ta kasance cikin alkhairi, kuma ya ba mu shahada da cikawa da imani in ajalinmu ya taho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
We are at a time when necessity forces us to stay at home. Why not make an attempt to make this imposed break a productive one? Learn and get entertained with our Guided View collections on your screen. Engage your family with our Children Entertainment Park, which is a compilation of 30 episodes of Umar series,
أم رب محمد؟ أحد أحد. بل اللات والعزى. أحد أحد.
45 episodes of the story of Prophet Yusuf,
But many people in the world are still ignorant and poor.
When the Promised One comes, he shall save all people, both from ignorance and poverty, and from the injustice of oppressors.
The Promised.
Yes.
10 cartoon episodes of the story of Saladin Al-Ayyubi and Nigeria Muslim Children Preachers.
How terrible was my torment and my warning.
فكيف كان عذابي ونذر.
The people of Ad belied their prophet.
Why spend so much of your data in downloading Mufti Menk's lectures when we can deliver a carefully selected 20 hours of Mufti Menk's lectures in Nigeria and across the world with lectures from One Ummah Annual Convention at your doorstep?
خلقتني من نار وخلقته من طين.
For those in marriage or interested in marriage, we have got you covered with up to 50 lectures on marriage affairs featuring Miriam Lemu, Sheikh Idris Kamisa, and many other marriage experts. You can get each of these packs at 5,000 Naira on a 32 gig flash drive. This is a strategy to engage your family and friends in a fruitful venture at this time. You can order online at www.guidedview.net or kindly call 006 131 9522. Guided View Collections. Make this imposed break a productive one.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. In the name of Allah, the especially benevolent and beneficent and the exceedingly merciful. We thank Him the Most High over all the bounties He has showered upon us beyond counting and enumeration. We humbly submit and surrender ourselves to Him over all the trials He has tested us with. Brothers and sisters in Islam, we are passing through a trying time, a trying moment in the history of our own country, dear country Nigeria, not only our country, but the whole world, a trying moment of a very dreaded plague, a very serious epidemic, not only epidemic, but pandemic of the coronavirus, the COVID-19, which is causing a very serious devastation, which is a threat to the life of humanity. As Muslims, we must really take lessons of death than even what is happening today. As Muslims, we must be wise, we must be careful, we must really take in the lessons enshrined in the book of Allah and the Sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, that as Muslims we must try to stay safe, because the Prophet said, whenever you heard of a pandemic in any given location, state or country, if you are out of it, don't go in in order to be infected. If you are there, don't come out in order to cause devastation to the other human community. This is one. Elsewhere in the Quran, Allah says, "O you who believe, take precaution." Therefore, be cautious, take precaution. Please adhere to the medical advice from the experts. Keep distance. Keep distance. This is also Islamic. Wash your hands with soap in a running water. This is also Islamic. We wash our hands 5 times. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. In the name of Allah, the especially benevolent and beneficent and the exceedingly humbly submit and surrender ourselves to Him over all the trials He has tested us with. Brothers and sisters in Islam, we are passing through a trying time, a trying moment in the history of our own country, dear country Nigeria, not only our country, but the whole world, a trying moment of a very dreaded plague, a very serious epidemic, not only epidemic, but pandemic of the coronavirus, the COVID-19, which is causing A very serious devastation, which is a threat to the life of humanity. As Muslims, we must really take lessons and really reflect in introspection the history of such trials which befell the world. This is not the first time within the Muslim community and the world community. There were a lot and a lot and a lot of pandemics which engulfed the world with more devastating and more causation of death than even what is happening today. As Muslims, we must be wise, we must be careful, we must really take in the lessons enshrined in the book of Allah and the Sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, that as Muslims we must try to stay safe, because the Prophet said, whenever you heard of a pandemic in any given location, state or country, if you are out of it, don't go in in order to be infected. If you are there, don't come out in order to cause devastation to the other human community. This is one. Elsewhere in the Quran, Allah says, "O you who believe, take precaution." Therefore, be cautious, take precaution. Please adhere to the medical advice from the experts. Keep distance. Keep distance. This is also Islamic. Wash your hands with soap in a running water. This is also Islamic. We wash our hands 5 times a day. Try and take all the measures which will make you stay safe. Don't be unwise. Don't look that way. Face it, is a reality. And when